Asusun kula da yawan al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mata da dama ba sa son zuwa asibiti ganin likita domin suna gudun kamuwa da coronavirus. A Kamaru, wata ƙungiyar likitoci mai zaman kanta tana bin marasa lafiya har gida domin duba lafiyarsu. Tsarin dai shine na farko a ƙasar. Ga fassarar rahoton Ann Zonko.
Jenny Ngono, 'yar shekaru 25 da haihuwa, ta ce tana fama da rashin lafiya da take buƙatar a riƙa kula da ita akai-akai, amma ba ta je asibiti ba a cikin watanni 4 saboda tana tsoron ta kamu da cutar coronavirus. Maimakon haka, wani likita daga ƙungiyar SOS Doctors Kamaru yana zuwa ya duba ta har gida.
Je préfère les consultations
Ta ce, "Ina ji na lafiya a gida idan aka kwatanta da asibiti. Idan ka je asibiti ba ka san wa za ka haɗu da shi ba a hanya, motar haya da za ka hau, ba ka san wanda ba shi da lafiya ko mai lafiya ba.
le taxi qu'on va prendre, on ne sait pas qui est malade ou pas.
Kamar Ngono, mutane da yawa a faɗin duniya suna tsoron zuwa asibiti, a cewar Asusun Ƙididdigar Jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun ce sun fahimci hakan, amma suna jan hankalin marasa lafiya da su ci gaba da tuntuɓar likita da zuwa asibiti.
S'il y a des initiatives qui peuvent apporter un plus, elles ne sont pas.
Ya ce, "Idan akwai wani abu da zai iya ƙara daraja, kada a ƙi karɓar su.
Mais ce que je voudrais dire,
Amma abin da nake so na ce a nawa ra'ayin, ina ganin asibiti ya kasance wuri mai kyau inda za a iya gano cuta da wayar da kan marasa lafiya.
à mon humble avis, je crois que l'hôpital reste le meilleur endroit où le diagnostic peut être posé et les malades bien orientés.
Ƙungiyar SOS Doctors Kamaru da ta haɗa da likitoci 30 a birane biyar, marasa lafiya suna iya tuntuɓar shafin na yanar gizo na ƙungiyar ko shafin Facebook don a duba su. Kuɗin ziyarar ya kai kusan dala 34, farashin ya ninka sau biyu na zuwa asibiti. Duk da tsadarsa, buƙatar neman a duba mutum daga gida ya tashi daga kusan 20 a watan Maris zuwa kusan 100 a wata yanzu, a cewar ƙungiyar SOS Doctors Kamaru. Sannan ƙungiyar tana neman wasu sabbin hanyoyi don gudanar da aikinta.
On s'est rendu compte qu'il s'agissait plus de consultations
Mun lura cewa yawancin shawarwarin na yau da kullum ne. Hakan ya ba mu damar taimaka musu daga gidajensu, wanda muke amfani da musayar bayanai ta manhajar WhatsApp na sa'o'i 24 a rana, kwanaki 7 a sati tare da likita, don yin tambaya kowace iri ga likita.
avec un médecin pour poser n'importe quel type de questions d'ordre médical.
Ana tsammanin buƙatar za ta ci gaba. Kamaru ta tabbatar da waɗanda suka harbu da COVID-19 9,000, wanda shi ne adadi mafi yawa da suka harbu a Afirka,